Ka san abun shine, wani lokacin za ka ga muna da kamfani daban-daban, tun daga Itel, Infinix, Tecno, Samsung da kuma sauran kamfani na wayoyi. Amma idan ka tsaya kan lura da kyau, za ka ga cewa fa duk wasu sauran kamfuna na wasu wayoyi da kake gani, yanayin cututtukan su daban, sannan yanayin ƙasashen da waɗannan wayoyi suke daban. Hakan tasa za ka ga wasu wayoyin suna a ɓangaren kamfanin Samsung, za ka ga wani ɓangare sun yawa, wani ɓangare kuma za ka ga na duniya, na ƙasashen duniya, za ka ga cewa to ai wannan ɓangaren sun yi amfani da Samsung, wannan ɓangaren sun yi amfani da Infinix. To irin wannan lissafe-lissafen shi ne ya kamata a ce injiniya ya yi amfani da shi wajen gano tool ɗin da ya kamata a ce ya saya. Saboda ka sani, akwai tool ɗin da idan ka kuskura ka saya shi, wallahi asarar kuɗin ka za ka yi, saboda wataƙilan aikin da yake yi kai wajen ka ba a zuwa da irin waɗannan wayoyi. Duk da na san cewa akwai wani favorite tool ɗina wanda kusan zan cewa shine unlock tool, wanda shi kusan duk dai ƙasar da kake ina ga zaka iya ka buƙace shi, saboda unlock tool kamar an haɗa mai wasu abubuwa na ƙwarewa da bajinta a cikin shi. Wannan dai wani tool ne wanda wani shahararren developer da ƙasar Portugal ya ƙirƙira kwana 3 da suka wuce, wanda wannan tool ne dai wanda zai zo kawai ya share mana hawaye ɓangaren PayJoy, wanda wasu wayoyinmu da suke a ɓangaren ƙasashen kamar Brazil da kuma South Africa suna amfani da wayoyin, suna da PayJoy, kamar yadda mu a nan Najeriya muna da wannan matsalar ta Easy Buy. To haka su ma suna da wannan matsala ta PayJoy. To amma a matsayinka na mai koyo, ni bana baka shawara ka sai wannan tool domin Allah, saboda kusan zan ce shi wannan tool ɗin dai ba subscription ake ba, ba creating account ake ba. In ka mallake shi dai ka mallake shi kenan. Amma ka sani, ba wai ka mallake shi ba, ya zamanto kana da wayoyin da ana kawo ma wayoyin da zaka riƙa yin unlocking ka samu kuɗi kawai, ba wai ka sai tool ba. Saboda a yanzu har ƙasa ina da tulatulan da wasu sun riga sun ƙirƙira sun bani kuma in tallata wa mutane na, sannan za su riƙa samun discount. Amma dai kowanne tool ɗin sai na taɓa aiki da shi, na ga shin wannan za a samu na tuwo da shi, sannan in ce mana ga tool. Kamar yadda mun ka kama aiki gadan-gadan da mutanen Jalili, wanda kuma alhamdulillahi a yanzu haka muna nan gadan-gadan muna aiki tukuru ba dare ba rana, musamman a saka wasu abubuwa, kuma duk wasu abubuwa da muka ga cewa ya kamata a ce an sa. Idan ka duba aya Jalili da service guda 10 ne, amma yanzu haka service muna da guda kusan 12. Da haka insha Allah shi ma Jalili zai zo mana da abubuwan da za su share mana hawaye kusan zan cewa. Duk da dai a yanzu ina magana ne akan MCell tool, wanda shi ma wannan tool ɗin insha Allah zai zo da wasu abubuwa. Amma ka sani, kamar yadda na ce, wayoyin da suke hitowa daga yankin Brazil da kuma South Africa yawanci sun yi zuwa da wannan matsala ta PayJoy. To matsalar da shi wannan tool ya zo ya magance kenan. Sannan idan har ita wannan sana'a zan gaya ma za ka yi ta, idan ya zamanto baka da wani kuɗi a hannu, to ka tsaya ma tool ɗinka na kyauta. Idan Allah ya sa, kamar yadda na ba da shawara, ka samu aikin da za ka yi, to muna da tool na haya. Dan ni ma na ware wannan ɓangare ne mu riƙa ba da haya saboda taimaka ma masu tasowar mu. Duk da mu ma mun san ba tashi muka yi ba, amma alhamdulillah mun san mun ɗan ɗara wasu koda dai da tako ɗaya ne. To waɗannan da ba su tako ɗaya ɗin nan ba, su ne muke so mu ga cewa mun tallafa masu ma mun taso gaba ɗaya, saboda haraka duka taimakanni in taimake ka ce muke yi, domin babu kuma wanda san gobe. Wannan haraka ta flashing ba a gama koyon ta, kuma kana iya koya mutum ya zo ya hika iyawa, domin ko ba tsuha akwai mutuwa, kuma ko ba mutuwa akwai mantuwa. To duka irin waɗannan abubuwa suna iya faruwa a lokacin da ɗan adam bai tunani ba. Wannan dalilin ke sa nake ba mutane shawara, da abin da za ka yi ƙoƙari ka ga cewa kai ma cikin abin nan ka ba da wata gudunmawa wadda al'umma ka za su ci abinci. Wannan dalili shine babban abin da na yi riko da shi, wanda yasa nake son in kawo wasu abubuwa za ka gansu kamar kyauta, wanda har wasu kan yi mamaki me yasa nake koya wannan kyauta. Da na bi zuga ta mutane da yanzu na fara cewa to dole kowa sai ya biya, amma da yake shi dukkan ɗan adam kowanne akwai inda Allah ya mishi baiwar shi. Wani ta nan Allah ya mishi baiwa, wannan fahimtar shi ta nan ce, wanda ni na san da irin mutanen da nake tare, kuma na ga amfanin taimako, wanda hakan tasa nake son duka wanda muke a class guda da shi a nan ya zama ya riƙe wannan sana'a da hannu biyu har zuwa a kai ga gaci. A cikin wannan class namu na Telegram muna da mutum 50, ɓangaren discussion group muna da mutum 15, wanda daga cikin mutum 50 ɗin can su ne suke a cikin discussion group. Da haka wannan lissafi idan ka duba, muna da mutum 35 waɗanda suna cikin class amma ba su shiga discussion group ba. Da haka muna yin darasi ne amma ba su shiga ɓangaren da ake hira da yan uwa da abokai. Idan dai har sun samu dama, zan aje link a ƙasar wannan bidiyo a cikin wannan class namu Telegram. Kana dannawa zai kai ka ɓangaren da zaka shiga discussion group, wanda in kana da matsala kana iya ɗauko hotonta ko bidiyon ta ko kuma rubutu da bayaninta idan har baka son magana. In har wani da dama ya san matsalar, zai kuma iya taimaka ma. Kaga za mu zamanto muna taimaka ma juna a da inda muke.